In ka rasa ma da Allah, in ka samu da Allah, komai ka sa Allah. Mahaƙurci mawadaci kuma shine da riba. Sadiya ke riƙe soyayya ta zama alƙawari, a komai ki yi gaskiya ki zama mai nazari. Sadiya, Sadiya.
Salamu alaikum.
Malam.
Yanzu abincin da za a ci da daddare, magariba ta kusa amma ba gama ba. Kina me?
Wallahi malam, sun samo karan ne jiƙaƙƙe tun ɗazu ina ta fama ya ci ya ƙi ci, kuma sannan kukan ma ita ma a nukushe take.
Ƙarya take baba. Tun safe tana raka tana juyi tana kan gado. Idan an mata magana an ce ta yi abu sai ta ce komai bata iya ba, ita yar daɗi gado.
Jin daɗi, Sadiya? Ake ba ke ba ke ba ke ba je Sadiya. Ki ji daɗi ba ke? Albishirin ki to. Aure ba aikin wasa ba ne. Kuma kin ga gidan nan, kin samu gida akwai ƴaƴa akwai jikoki. Ba za ki hore da yunwa ba. In kin ga dama ki gyara halinki. Idan ba ki ga dama ba, abin da ya same ki a nan gidan. Kin kika sake biya da kuɗi na ada waje.
Yau baban na da magana. Dama an gama gyaran gona ne kuma Musa yana ta mun shiririta, shine nake so ka bani kuɗin in ba masu gyaran gonar.
Ba kuma ba kaki damu. Zo kasa magana ai. Dama ina san ai.
Malam. Malam.
Menene?
Malam, ka hangama baki kana ta munshari, kada ƙuda ko sauro ya faɗa a cikin bakin naka.
Ba kya so ki mun tsama? Ke Sadiya, wallahi ba ki da imani.
Malam, Allah ya baka haƙuri. Dama na ga hakan babu kyau ne.
Ba ki da tarbiyya, Sadiya. Allah ya ji kanta bawa. Ba ta haka ba a gidana. Wallahi idan baki a sannu ba, wallahi tsakar daren nan sai kowa ya ji mu da ke.
Allah ya baka haƙuri.
To wallahi ki hankali. Ranki zai ɓace sosai ma kuwa.
Amma malam, ai hakan babu kyau.
Inna, inna, na duba duka randunan ban samu ruwan da zan yi alwala.
Ya aka yi ne, Karime?
Ni wallahi na duba randunan ne ban samu ruwan da zan yi alwala ba.
Babu ruwa? Kamar ya babu ruwa? Kin duba randuna gaba ɗaya babu ruwa?
Duka na duba ban
Wannan abu yake ban yana bani mamaki. Eh, a ce mace tana zaune a gidan mijinta, eh, amma ba za ta iya bautar gidan aure ba, ta iya bautar mijinta ba. Sadiya! Ke Sadiya!
Ya aka yi ne, Lami?
Babu ruwa. Na ce babu ruwa a gidan nan.
Babu ruwa a gidan nan kamar yaya? Idan babu a randa, rijiya ce ta kafe ko kwami.
A rijiya ake so a samu ruwa ko kuma a cikin randunan gida za mu yi amfani da shi?
A kuwa ina ma ya kamata a samu ruwa, idan babu a randa sai a ɗiba a rijiya.
Me kike nufi? Kina nufin mu za mu je mu ɗebo miki ruwan kenan? Kina nufin mu za mu ɗebo miki ruwan? Ke ce fa matar gida, kar ki manta ni yar gida ce, ke ke matar gida. Don haka dole ke ya kamata ki ɗebo ruwa.
Amma me yasa saboda Allah ba kwa tausayi na? In yi niƙa a gidan nan, in yi surfe, in yi jajjage, in yi sissike, komai ni zan muku, ku sai dai kawai ku ci ku kwanta. Me yasa ba kwa tausayi na? Ya kamata ko ku tausaya min dan kuma ku tausaya min dan abin da yake tattare da ni.
To ai duk aikin da kika lissafa, dama ai aikin ki ne. Mace ai ita take aikin gidanta. Eh, in ban da bayan mutuwa ta ɗauki mijina ma ni me zai kawo ni gidan nan? Eh, kaddara ce ta sa na zo gidan nan. Kuma wallahi sai kin je kin janyo mana ruwa a rijiya, ƙwaya zaki yi.
Gaskiya ba zan iya ba wallahi, dan ni ƙuguna ma ciwo yake mini.
Innan kike gaya wa haka?
Rabu da ita Karime, ai gani take nisa a tace saboda tana auren ubana. To ba ƙugunki ne yake cewa ko haihuwa zaki yi a nan sai kin janyo mana ruwa a rijiya. Ehe.
Sai kuma ku yi.
Au, shikenan wata na tai na zama karya kenan na ta haushi na ni kadai. Ye. Ba za ki ɗebo ruwan nan ba Karime, Kur'ani sai ta janyo ruwan nan da hannunta. Ni da wannan yarinyar ce mana. An wayi gari fa cikin gidan nan babu ruwa a randuna gaba ɗaya. Baba dubi Karime fa ba ta alwalar sallar asuba ba, amma yarinyar da na mata magana sai ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ba za ta ɗebo ruwan ba kwata-kwata. Sai dai ni na je rijiya na janyo da kaina.
Eh, ba ruwan?
Eh.
Amma da yarinyar ba ta da kirki. Yanzu ke ba ta kalan tsabar idan ki. Kina ta kaba, kina cikin kwanakin ta kaba kuma ke za ki ɗauko ruwa a nan gidan.
Wannan yare ba mata tarbiya ba. Ke Sadiya! Sadiya!
Sanda zuwa.
Ta banza ta wofi. Ne ma nake masan da zuwa. Ke dan baki da kirke zaki rubi tsaba irin wannan. Ba ta girme ki ba. Tana ta kaba kuma ki ne ruwa a nan gidan sai ta iba miki.
Amma malam, da ka saurara ka ji abin da ya faru.
Kin ga, ki kiyaye ni. Na rufa maki asiri. Na taimake ki na auro ki. Kuma amma a zo a ce abin da ya kamata a ce a nan gidan. Jin ruwa ba na uba. Ya gare ki to ba zai yi ba.
Gaskiya a gidan nan ana zalunta ta wallahi.
Ana zalunta ki a nan gidan. To shikenan. Ki tattara kayan ki. Ki je ki koma inda ba za a zalunce ki ba. Sai ki samu gatan ki a can.
A'a baba, a yi haƙuri, ba za a yi haka ba, ba za a yi haka baba.
To shikenan. In na yi haƙurin ranar nan gaba ki ɗinsu kar in ga ƙwaya ɗaya wanda ba ruwa a ciki, ki cika su.
Kin ji? Kin ji ko?
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya. Sadiya, Sadiya. Sadiya, Sadiya. Ki haƙuri, komai yana da ƙarshe. Ki yo nazari, kaddara da tushe. A komai da Allah, rayuwa ma da Allah, mutuwa ma da Allah, ka rasa ma da Allah, ka samu da Allah, komai ka sa Allah. Mahaƙurci mawadaci kuma shine da riba. Sadiya ke riƙe soyayya ta zamto alƙawari, a komai ki yi gaskiya, ki zamto mai nazari. Sadiya, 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 Sadiya. Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya. Sadiya, Sadiya. Mutuwa ma da Allah, ka rasa ma da Allah, ka samu da Allah, komai ka sa Allah. Mahaƙurci mawadaci kuma shine da riba.
A
Sadiya
Lami ce arma a tafe?
Wallahi, wallahi, ina wuni? An wuni lafiya?
Lafiya lau, ina gajiya, lafiya ƙalau.
Ya gidan?
Lafiya lau.
Adama, ina wuni? Ya yaran?
Tashi mu shiga daga ciki. Ai, ba dole ki gaji ba, tohowa daga kan tudu zuwa nan.
Ai da nisa.
Wallahi kuwa.
Bara Karima ta kawo miki ruwa.
To shi kenan.
Karima, je ki kawo mata ruwa. Je ki ɗebo ruwa ki kawo ko? Wai na ji Sadiya ta nemi miki magana, kin yi kurum, kin yi kurum, kin yi burus da ita. Kamar baki ji ta ba.
Wallahi kin san me? Ni fa na fatsani yarinyar nan fa. Kwata kwata ba na son ganin ta a gidan nan. An ce daga shigowar ta cikin gidan nan har ta samu juna biyu. Mahaifiyarmu ko kwana 40 ba ta cika ba, amma a ɗauki wannan yarinya a makalawa babanmu.
Ai ni na ga rabo ne ma ya kashe mana mahaifiyarmu.
Ni fa wallahi na tsani yarinyar nan.
Duk kishi na da damuwa da ni akan wannan yarinyar, to kin fi ni. Kin fi ni damuwa da ita. Wallahi da ke ke zaune da ita a cikin gidan nan, a radu da sai kun kona gidan nan.
Ai ni hallaka ta ba zan iya yi. To sannu.
Zo daga nan ki zauna kusa da ni.
Ai ba zan iya shan ruwa a wannan kwanon ba.
Saboda me sa?
Kalli fa yadda kwanon yake. Ina ainihin kwata-kwata yadda na tsani mai gidan haka na tsani ruwan mu.
Ka tsani matar gidan dai ko? Dan Allah ki sha ruwan nan. Yanzu baba ne yasa ta iyo. Ya ce duk wani abu da yake cikin gidan sai ta cika shi da ruwa, ta janyo ruwa a rijiya ta cika. Idan baki sha ba za ki kufula ta ta ji haushi. Kin gane? Dan Allah ki haƙuri ki sha yar uwata. Ke wannan kumbura da kika tana yi kina kan mai kiba ce ba kiba ba ne ba fa, duk kumburi ne. Kina zaton ko wani daɗi take ci.
Ya wai yayi yanzu me labari?
Kin san wani abu? Wallahi da ukuba da bakin ciki da azaba sai ya sa ta bar gidan nan ko mu kashe ta da bakin ciki a cikin gidan nan.
Ni fa ko inda da yanda zan yi ko wallahi sai na hallaka yarinyar nan. Na tsane ta ko kaɗan. Naga tana ta wani kumburi, wai daɗi take ji a cikin gidan nan ne?
Wani daɗi? Shine ce miki kiba ne ba kumburi, kumburi ne ba kiba ba.
To an gani ne tana wani jin daɗi tana Kumburi.
To kumburi ne.
Wai kuka me ke lahiya? Na ga kira idanuwa da su miki hawaye. Ni za ki ji dama kawun ke ce in zo in duba ki in ga halin da ke ciki. Wannan mutumin ya taimake ki kuma ya ruwa maki asiri. Saboda akalla ba a ƙasar kina kallo duk gari kowa ki auren ki. Bawan Allah nan ya zo ya aure ki. Ke ko ai ya taimake ki kuma mu ma kanmu ya taimake mu. To menene yanzu abin ki daga mu kanki hankali ki dinga wani koke koke na me?
Inda damuwar da nake ciki ta yanzu tana nema ta fita baya. Inda ba ni da lafiya ya hana ni ya ki bari na in je asibiti. Ga cikin da yake cikin jikina ban san halin da yake ciki ba. Inda ki duba ki gani duk na yi fari na ɗashe kafafuwa na duk sun kumbura.
Allah ya sauke. Amma dai haƙuri zaki. Dama babban ki ne ya ce in zo in duba ki in ga in kina lahiya. Tunda lahiya ki launi zan wuce.
Inna lokaci fa ina ta tafiya, shekaru suna ta ja. Umma ta ma ita ma bata zo ba.
Wa zai zo? Ba wanda ya zo. Ki kaddara ba ki da kowa yanzu daga ni sai baffan ki sai mijinki. Ba wanda ya zo. Haƙuri zaki. Ni na tafi. Sai an jima.
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum wa alaikum salam.
Sannun ku dai.
Sanajiya.
Sannun ku dai. Sannu malam. Ya ƙoƙari. A'a, sauri ma nake zan tafi meeting ne board. Eh. To dama na zo ne in muku godiya saboda na ga lokacin tafiyar ku yayi. Kun gama teaching practice ɗinku. To, da na so ma mu zauna ma mu ɗan yi celebrating ɗan abun, amma kuma ina da meeting a board. Yanzu so nake in tafi. Shi yasa nace bari in zo in muku godiya. Mun gode fa, Allah saka da alheri. Allah Ubangiji sai da ku gama wani abun ku samu aiki akan lokaci.
Alhamdulillah, Hajiya, mu ne da godiya. Irin karɓar da aka yi mana a makarantar nan da kuma yadda kuka ɗauki koyar da ilimi Allah ya taimake ku, Allah ya sa ilimi ya zama shine jagaba a ƙasar nan baki ɗaya. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Gaskiya Hajiya, mun ji daɗi sosai yanayin yadda kuka karɓe mu, duk wani abu da muke buƙata muka samu haɗin kanku sosai, sannan su kansu ɗaliban ma mun samu haɗin kansu 100%. Don haka babu abin da za mu ce da Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ciyar da wannan makarantar gaba.
Haka ne. To yanzu dai zan tafi ga senior master, da abin da ya kamata dai sai ku same shi, in ma wani signing za a yi muku duk zai muku insha Allah.
Amin.
To ranke da Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Sauka lafiya. Sauka lafiya.
To alhamdulillah.
Ayyo Allah.
Alhamdulillah.
Wannan shine Shine?
Yau eh shine. Shine.
Allah mai sa.
To, haka kai?
Kai.
Me ya faru ne? Muna gida sai yara ƙawayenta suka faɗo a ruɗe, suka ce mana Sadiya ta faɗi. Me ya same ta ne?
Wato muna cikin ganawa ne da malaman da suka zo za su tafi. A cikin ikon Allah kawai sai aka zo aka gaya mana ga halin da take ciki. To ba mu yi ƙasa a gwiwa ba sai muka taho da ita asibiti. Eh, amma ai jikin yayi sauƙi sosai sosai sosai, yayi sauƙi dan yanda aka taho da ita mu ba mu yi tunanin za ta yi rai ka har mu zo ba. Amma yanzu alhamdulillah, gashi har an sa mata ruwa ma ya kusa ƙarewa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, gani na ai lafiya kalau ta bar gida.
Ai haka abin yake dawo. Wallahi Allah. Allah ya bata lafiya. So malam, ni zan koma makaranta tunda Allah ya kawo ku. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Muna da wasu abubuwan. Eh, Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. In kuma da wani abu ma yi waya. Eh, Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Amin amin. Allah ya sa.
Salma, ina tambayan ki me ya faru da ita ne? Ki min bayani in gamsu.
Ba abun da yake damunta. Lafiya lau muke da ita, sai ta yanke jiki ta faɗi.
Zaliha, da cuta da mutuwa duk na Allah ne. Ubangiji Allah ta shi kafaɗarta.
Salamu alaikum. Sannunku. Ya mai jikin?
Malam, inda zo muka tadda ita har yanzu dai ba abin da ya ragu.
Amma yanzu ba ta farka ba ne?
Ba ta farka ba. Allah isa. Ha, malama, na Allah me yake damunta?
Wallahi har yanzu result ɗin bai fito ba, amma in ya fito insha Allah sai a sanar da.
To, Allah isa.
Ni ne mahaifinta. To, amma sai dai ban san ofishin nasa ba.
No, kana fita yanzu zaka ga office ɗin shi daga hannun hagu. Nan ne. Bara na je na kawo wani ruwan sai a saka.
Barka da aiki.
Barka ka dai, na gajiya. Alhamdulillah. Kai ne mahaifin Sadiya?
Eh, ni ne likita. Likita, wai me yake damun ɗiyata ne?
No, ka kwantar da hankalinka. Wato duk wasu gwaje-gwaje da za mu yi mun riga mun yi. Kuma gwaje-gwajen mu ya nuna mana cewa babu abin da yake damun Sadiya. Ni dai a zatona na ganin kamar firgita ta yi ta faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu likita, babu wani abu da za a yi mata?
Eh, a yanzu dai na sa a yi masa wasu gwaje-gwaje. A ƙara yin wasu gwajin da na rubuta yanzu.
So ina zaton in Allah ya yarda za a gano abin da yake damunta. To abin da ya sa na ce ka shigo, akwai wasu magunguna da na rubuta nake so a je a samu. Domin waɗanda suka kawo ta sun riga sun biya kuɗin gado da duk sauran abubuwan da ya kamata. Waɗannan magungunan ne kawai nake so a je a nemo mata su. Eh.
Sadiya. Sadiya, ki faɗa mini menene ke damun ki ne? Don Allah da Annabi ki buɗe baki ki min magana. Tsawon kwanan mu 2 a asibitin nan. Ko ƙalba ki ce ba. Gaya min menene, ina ne yake miki ciwo, Sadiya? Haba Sadiya, so kike ki tayar mana da hankali. Kin ki ci, kin ki sha, sai zubar da hawaye kawai kike ta yi. Kin ga daga ni sai ki a ɗakin nan, dan Allah ki gaya mini menene yake damun ki. Sadiya, Sadiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadiya, Sadiya, Malam, Allah taimaka mini, su ma take yi malam, su ma take yi. Sadiya.
Haba Sadiya, ki shiru mana haka. Sadiya addu'a take buƙata fiye da wannan kukan da kike.
Ba malam, ba dole ma ji kuka ba. Tsawon lokacin da muka ɗauka, a yanzu ba mu gane me yake damun Sadiya ba. Ba ci, ba sha, ba magana, dole yi kuka.
Ko da ma za ki kuka, ba irin wannan ya kamata ki yi ba. Dan Allah ki haƙuri, ki sa wa zuciyarki sa dan Allah. Ki ci gaba da yi mata addu'a kawai.
Umma, jikin ne har yanzu dai?
Salma, jikin Sadiya dai sai addu'a. Ta har yanzu ba wani ci gaba tattare da ita.
To ki haƙuri, bara na je na duba ta.
Sadiya, ina so ki gaya min abin da yake damunki. Na miki alƙawari babu wanda zan gaya wa.
Ni fa ba abin da yake damuna. Kaina ne kawai yake min ciwo.
Sadiya, I'm a medical doctor. Ciwon kai ba zai sa ki cikin wannan halin da yake ciki ba. Ina so ki gaya min. Ko da ba gaskiya ba ko ƙarya ki gaya min ba. Ko dai wani saurayinki ne ya yaudare ki.
Kai. A'a, ni inda nake ma ban taɓa yin saurayi ba.
Sadiya kenan. Ai na sani za ki faɗa min. Kin san dai an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne ko? Don haka ki faɗa min, insha Allah ba wanda zai ji wannan zance, na miki alƙawari.
Da gaske anti, babu abin da yake damuna.
To shikenan. Idan kin shirya gaya min abin da yake damun ki zan dawo. Domin ba na son iyayenki su rasa ki a wannan lokaci na ƙuruciyarki.
Ya Sadiya, la ƙara miki. Wa alaikum salam. Ah, Salma.
Umma, ya mai jiki?
Jiki kam yau da sauƙi. A da dama dama tun da ta samu ta sha shayi, a jiki kam alhamdulillah. A jiki ya yi kyau.
Abin da yake damuna da ita ba ta magana sai kallon mutane.
Haka take yi. Salma, idan ba matsala da Allah zan ɗan je gida in ɗan ɗebo kaya in dawo.
La Umma, ai ba komai, gida an san nan na taho.
To shi kenan. To, zan tattara. Sadiya, Allah ya baki lafiya, bari in je in dawo ko? Allah ya ƙara sauƙi. Sadiya nawa. Baki lafiya Sadiya. Bari in je in dawo ko? A kula da ita Salma.
Haba ƙawata, ki dan dinga yin magana mana. Kin ga ba wanda zan yi hira da shi yanzun nan. Jiya sai ga Malam Umar ya zo garin nan. Ko kefa, amma da ina ta magana kin kawo da kai?
Me ya ce miki?
Wato na lura fa kina son maganan gayun nan. Ya zo gurin abokinsa ne, Malam Abbas. Shi ne ya biyo muka gaisa. Ya ma wuce jiya, ya ce in gaida ke.
Waye ya ce ki gaishe ni? Malam Abbas ko Malam Umar?
Su duka. Ƙawata, na fahimci fa akwai wani abu tsakaninki da Malam Abbas. Don Allah Sadiya, ki gaya min me yake damunki? Inna lillahi. Wai daman soyayyar Malam Abbas ce ta sanya ki wannan cutar? Haba Sadiya. Me yasa kika ɓoye wa mutane? Kike neman kashe kanki, kika tada hankalin iyayenki. Wa ya gaya miki? Bari Malam Umar ya ƙara zuwa garin nan, zan gaya masa ya gaya ma Malam Abbas. Sadiya, me yasa?
Saboda bana son kowa ya gaya mishi. Na fi so a bar ni so ya kashe ni.
Amma Sadiya.
Wannan amana ce tsakanina da ke.
Abin da yasa na ce ina son ganin ku, mun duba mun ga babu wani cuta da take damun 'yarku illa depressive disorder. Ita kuma wannan ciwo da depressive disorder ba shi da magani har sai an samu me yake damun mutum kafin a san me ya kamata a yi masa. Domin shi counseling ake yi fiye da magani. Wato counseling ake yi fiye da shan magani. Shi yasa na ce ina so in ji daga gare ku ko kun ji wata magana daga bakin Sadiya?
Eh to, likita, wato ni na kasance ɗan kasuwa ne, ina yawan tafiya kasuwa lokaci-lokaci. Don haka ni ba zan iya da komai game da cutar Sadiya ba. Amma tun da Allah ya sa ga mahaifiyarta, wataƙila tana abin da ta ga amana sai a jabi daga bakinta.
Wallahi likita, babu abin da na fahimta game da yarinyar nan. Kwata-kwata ba ta ce mini komai. Idan ma na tambaye ta, sai ta nemi ta suma mini. Shi yasa ma bana ma matsa mata.
To, gaskiya sai an yi ƙoƙari an samu ta yi magana mun ji me yake damunta. Kuma na fahimci abin da kike magana a kai. So a matsayinki na mahaifiyarta dole ki samu hanyoyin da ya kamata ki bi domin gano ta yarinyar nan ta yi magana ta faɗa abin da yake damunta. Domin a ɓangaren mu ba irin yadda mun iya bakin ƙoƙarin mu amma ta ƙi ba mu haɗin kai.
Insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina.
To shikenan.
Mun gode likita. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Lafiya ƙalau, lafiya lau. Ai jiya ma mamanki ta zo da yayarki suka zo duba ta.
Allah sarki, ya mai jiki?
Jiki dai gashi nan dai, kullum jiya yau. Jiki sai yayi kamar ta ji sauƙi. Mun fara murna sai jiki ya ƙara taɓarɓarewa. Gashi yau tsawon satin mu biyu a asibitin nan ba wani ci gaba. Har na fara tunanin ko sallama za mu nema domin mu koma gida mu je mu mata na Hausa. Kuma jikina ma yana bani kamar aljanu ne fa suka kama Sadiya.
Anya kuwa Umma, ba aljanu ba ne gaskiya.
Wai kin san abin da yake damunta ne?
Na sani Umma, amma ta ce kan na gaya miki.
Subhanallahi. Salma, ina ganin ki kamar yarinya mai hankali. Shine za ki biya wa shirmen Sadiya? Kina ganin irin wahalar da muke sha a kanta? Kin san abin da yake damunta amma baki sanar da mu tuntuni ba? Hmm?
Ni ma jiya ta gaya min.
To, dan Allah ki gaya mun me yake damunta? Gaya mun Salma.
Wani malaminmu ne take so, amma kuma tana tsoron ta gaya mai ya wulaƙanta ta.
Malami? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu daman Sadiya tana so ta kashe kanta akan saurayi? Wannan waye wannan? Waye shi, a ina yake? Ina gidansu yake?
Ban san inda yake ba, amma ɗan garin nan ne. Abokinsa ne muke magana da shi, amma shi kuma ɗan bici ne.
Kina da lambar shi Malam Umar ɗin?
Insha Allah mun Yanzu daga nan mun tafi zan wuce makaranta.
Eh, abin da ya kamata a yi kenan. Yawwa.
Insha Allah.
A je za a samu adireshin yaran makarantar.
Shi ke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu malam ba wani taimako da aka min yarinya ta tun da aka hutun makarantar nan tana cikin wani hali ta kamu da soyayyar wannan yaron.
Gaskiya malam na gaya ma ba zan iya ba, ba wani abu da zan yi.
To, wallahi.
Ah, kana ji ko?
Eh.
Ai ina tunani Hajjiya tana cikin makarantar nan ma ta zo.
To, to.
Amma ina gani bara in je ko tare ma za mu je ne.
To.
Don ban sani ba ko za ta in kai mata bayani za ta iya san taimakon da za ta yi maka a cikin wannan lamari.
To, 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 na gode wallahi. Na gode ƙwarai da gaske.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je.
Allah saka da alheri.
Hajiya, a wannan bawan Allah ya zo ne kan neman wani Malam Abbas. To ban sani ba ko za ki ɗan yi mashi wani abu da zai taimake shi ya samu wani Malam Abbas ɗin.
Ban fahimci maganar da mai gadi ya min ba. Ko za ka ƙara min bayani? Oh, Allah sarki. Ya jikin nata kuwa tun lokacin ban kuma komawa ba.
Allah sarki.
Ina fatan dai an gano abin da yake damunta. Cutar soyayya malam. To, matsala ɗaya dai yanzu kaga muna hutu ne. Kuma shi wannan yaron malamin nan ban san daga ina yake zuwa ba, amma tabbas ɗan garin nan ne.
Alhamdulillah.
Abokinsa ne da ba ɗan garin nan ba. Akwai abu ɗaya da zan iya maka.
To ranki daɗe.
Lokacin da aka kawo su akwai wani fayil da suke cikewa, kuma kowanne ina jin da lambar wayarsa a ciki.
To. Alhamdulillah.
To yanzu bari dai a duba ko Allah zai sa mu dace.
Allah ya sa, Allah ya sa.
Me ma sunansa?
Malam Abbas.
Alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Gashi an samu.
Alhamdulillah.
Sai dai kuma Allah ya sa da waya a hannunka.
Eh, akwai kuwa, akwai.
To ba damuwa.
Alhamdulillah. Allah na gode. Alhamdulillah.
Ina so ka ƙarasa kusa da ita ka kira sunan ta biyu.
Sadiya. Sadiya. Sadiya.
Ki haƙuri komai yana da ƙarshe.
Kamar Malam Abbas.
Eh, ni ne, ya jikin?
Da sauƙi. Waye ya gaya maka bani da lafiya?
Dama Salma ne ta ce min ba ta da lafiya, shi ne ce bari in biyo in duba ki. Sannu. Sannu. Allah ya ƙara lafiya.
Da ba abin da yake damun ki kenan kika tada hankali ne ki tsaye. Wannan shine abin da yake damun ta.
Bar kuka kin ji Sadiya, bar kuka kin ji Sadiya.
Kin bari wannan ciwon ya kai ga yayi wani tsananin da kika rasa rayuwarki. Da kin zalunci kanki, kuma da kin zalunce ni.
Ka yi haƙuri.